Gata nan gata nan ku.
Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Gizo ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai
Akwai wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kacakon. Akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Jamila. Ƙauyen Kacakon ya kasance ana rayuwa a cikin shi da mutane da kuma wasu sauran halittu waɗanda ba mutane ba. Hakan ya sa Jamila ta fito daga ɓangaren waɗanda suke ba mutane ba. Amma sai dai ita tana da halitta irin ta mutane, sannan kuma tana da matuƙar kyau da kirki da kuma son mutane. Gaba ɗaya mutanen ƙauyen Katakon suna fira a kan kyan Jamila da kuma kirkin da take da shi. Samarin da suke ƙauyen Katakon da dama sun sha neman soyayyar Jamila. Amma Jamila ba ta taɓa amince musu da karɓar soyayyarsu, sai dai ta ce musu, na gode." Kowace rana Jamila tana zuwa kasuwa inda take sayar da kayan marmari da kayan ganyayyaki masu kyau a cikin wannan kasuwar ta garin Katakon. Gaba ɗaya mutanen ƙauyen nan suna so su ga sun yi siyayya a wajen Jamila. Amma sai dai babu wanda ya san daga ina Jamila take zuwa. Ko da yaushe Jamila tana zuwa kasuwa da sassafe, sannan kuma ta tafi gida da wurwuri. Hakan ya sa babu wanda ya san gidan su Jamila ko kuma daga ina Jamila take zuwa. Ta bar gidansu a sirrance. Hakan ya sa mutanen ƙauyen suke ta yin gulma a kai, suna raɗe-raɗin wai shin daga ina Jamila take zuwa. Wannan abin mamaki ne. Ya za a yi a ce ba ma ganin shigowarta kasuwa kuma ba ma ganin fitarta? Hakan yana matuƙar ɗaure mutanen ƙauyen kai. Wata rana da rana, a yayin da Jamila take kasuwa take kan sayar da kayan marmarinta, sai wani mutum mai suna Salisu ya shigo kasuwar yana neman kayan marmari da zai siya. Hakan ya sa ya hangi Jamila da murmushi, ya nufi gurin Jamila domin ya sayi kayan marmari da yake da buƙata. Ko da ya je, sai Jamila ta karɓe shi hannu bibbiyu. Sai ya ce mata yana son ya siyi kayan marmari. Cike da girmamawa da kuma fara'a, Jamila ta gaya mishi yadda yanayin farashin kayan marmarinta. Bayan ta gama gaya masa, sai ya yaba da hankalinta da kuma kirkinta. Ashe Jamila ba mutum ba ce, aljana ce. Sai yake cewa da ita, "Ko dai ke ce Jamila da ake faɗa mai kayan marmari a wannan kasuwar ta Katakon?" Sai Jamila ta ce masa, "Eh, ƙwarai kuwa ni ce." Nan fa suka zauna suka sha firarsu da Salisu. Ya yi matuƙar yabawa da halayyar Jamila na kirki. Sai ya kasance kullum Salisu yana zuwa kasuwa domin kawai ya ga Jamila, ba wai don ya sai wani abu ba. Kullum yana ƙara son Jamila. Wata rana da yamma sai ya kasance Salisu ya makara wajen zuwa ganin Jamila. Shi ma a ransa cewa yake, "Kai, yau na makara." Ko da ya ƙarasa kasuwa, sai ya hangi Jamila ta fara tattara kayanta domin ta yi niyyar tafiya gida. Sai ya je ya same ta. Sai yake cewa da Jamila, "Bara na taimaka miki Jamila, zan raka ki gida. Ba daidai ba ne ki tafi gida ke kaɗai a wannan duhun." Jamila ta yi iya ƙoƙarinta domin ta hana Salisu cewar sai ya bi ta, amma Salisu ya ce sai ya raka Jamila gida. Hakan ya sa Jamila ta ga ba yadda za ta yi, kawai ta amince akan Salisu ya raka ta gida. Bayan sun gama haɗa kayayyakin nasu, suka fara tafiya. Za su tafi gidan su Jamila. Sai suka fara tafiya. A yayin da suka fara tafiya, sai ya kasance duhu ya ƙara duhu. Sai Salisu ya kasance yana jin iska mai ƙarfi a bayansa. Ku kasance da Dala 360 a shirinmu na gaba domin jin ci gaban tatsuniyar tamu. A madadin wadda ta tattara mana shirin, Fatima Musa Bala, sai wanda ya tace mana sauti, Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Ni da na karanto, Basma Abubakar ‘Yan Kaba, nake cewa bis salam.
Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Ina gizo yake, kai koki, ina gizo yake, bai zo ba. Gizo ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.